نبينا محمد الهادي الأمين وآله وصحبه والتابعين وتابعيهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، فيا حماة الإسلام وحراس العقيدة، أحييكم بالتحية الإسلامية المباركة المنزلة، تحية من عند الله مباركة طيبة. وأسأل الله تعالى المنان الوهاب الرؤوف الرحيم أن يجمع قلوبنا جميعا على محبته ومرضاته، وأن يهبنا التوفيق والإخلاص والسداد في القول والعمل، وأن يرزقنا كمال الإيمان وصدق اليقين، إنه قريب مجيب الدعاء. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Wannan yammaci ne na Litinin 24 ga watan Sha'ban, hijirar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam shekara 1421, wanda kuma wannan shine mataki na ƙarshe ko kuma zagaye na ƙarshe na muhadarorin da aka shirya a wannan zango na ziyara da na kawo wannan birni na Maiduguri saboda munasabar auren ɗan uwa Muhammadu Sani. To kafin na je ga abin da nake so na ce da mu, ɗazu-ɗazu aka bani labarin rasuwar wani ɗan uwa mai suna Malam Ali Gargai. Wasu kila sun san shi, wasu kuma kila ba san shi ba. Almuhim, ka san shi gaba da gaba, baka san shi ba, kasancewarsa musulmi wannan ya isa sanarwa ai. To muna cewa inna lillah wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi ma akhadha wa lahu ma a'ta wa kullu shay'in indahu bi ajalin musamma. Abinda Allah ya karɓe nashi ne, wanda ya bayar din ma nashi ne, kuma komai a wurin shi na da lokaci ƙididdigagge raskonantacce wanda abin baya wucewa. To muna fata Allah ya ji kansa, ya nawwara kabarinsa, ya gyara bayansa, mu kuma idan tamu ta zo to Allah ya sa mu cika da imani. Shi yasa dama muhadarar tamu za ta kasance ne akan al-istidad li yawm al-mi'ad, tattali domin ranar ƙarshe. Wanda wannan mawdu'i takanas al-Imam Ahmad ibn Ali ibn Hajar al-Asqalani ya littafi akai. Ibn Hajar mai Bulugh al-Maram, mai al-Isaba fi Tamyiz as-Sahaba, mai littafin Fath al-Bari sharh Sahih al-Bukhari, sharhin da ba a wallafa wani sharhi kan Sahih al-Bukhari irin wannan littafin ba. Ibn Hajar al-Asqalani yana da littafi wanda ke ɗauke da wannan unwani, unwanin da muke so mai magana akai yau, al-istidad li yawm al-mi'ad, tattali saboda ranar komawa. Ko shakka babu, duk lokacin da aka ce tafiya an fara ta, akwai lokacin da za ta ƙare. Ko shakka babu, in ka ji an ce ana murna an haifuwa ne yau, to ka zura musu ido kawai, wataran za ka ji kuma ana alhini, ana kuka, an rabu da shi. Ko shakka babu, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Babu duk lokacin da aka ce da kai gari ya faye nisa, to ka ci gaba da tafiya. An ce tafiya maganin gari mai nisa. Haka kuma duk tsayin dare gari zai waye. Likulli shay'in idza ma tamma nuqsanu fala yugharru bi tibil aishi insanu. Hiya al-umuru kama shahadtaha duwalun Man sarrahu zamanun sa'atu azmanu. Cewa duk abin da ya riga kai kololuwa to kuma zai ƙasa. To muhadarar mu a yau akan tattali ne saboda ranar ƙarshe. Ita wannan rana Allah ya kira ta da sunaye daban-daban masu tarin yawa a ƙur'ani mai girma, fiye da suna 60. Ma'abota ilimi na cewa inna kasratal asma tadullu ala 'izamil musamma. Yawaituwar sunan abu ke nuna maka girman abin da aka sa mai sunan, ma girmansa wajen kyau ko girmansa wajen muni. Ka ɗauki misali ƙur'ani da yake babba ne, ai kaga Allah ya kira shi an-nur, ya kira shi al-kitabu, zalikal kitabu, ya kira shi al-qur'an, wa dhakkir bil qur'ani man yakhafu wa'id, ya kira shi az-zikr, inna nahnu nazzalna adh-dhikra wa inna lahu lahafizun. Ya kira shi zancen da yafi kowane zance kyau, Allahu nazzala ahsanal hadisi kitaban mutashabiha wattabi'u ahsana ma unzila ilaykum min rabbikum. Ya kira shi raba gardama, criterion, tabarakallazi nazzala al-furqana ala abdihi liyakuna lil alamin nadhira. Kenan inna kasratal asma'i tadullu ala 'izam al-musamma. To daka wannan rana da ya wajibi ne mu yi tattali domin ita, na gaya muku tana da sunaye da yawa. Daga cikin sunanta akwai yawmul qiyama. Ala yadhunnu ulaika annahum mab'uthun li yawmin 'azim yawma yaqumu an-nasu li rabbil alamin. La uqsimu bi yawmil qiyama. Haka ne sunanta ranar kiyama, ranar tsayuwa. Ya kira ta ranar kamunga, ranar kamunga. Jika ƙasar Hausa ka samu malamanmu na soro ka tambaye su menene kamunga, mecece kamunga. Ranar talala mai kamar sake, ranar talala mai kamar sake, ranar cizon yatsa da nadama. Allah ta'ala na cewa zalika yawmut taghabun. Wannan ranar ita ce ranar at-taghabun, sunanta ne. Sunanta daga ciki akwai yawmuz zalzala. An samu wannan ne daga faɗin Allah, idza zulzilatil ardu zilzalaha. Daga cikin sunanta da aka hararo daga Qur'ani, ranar tsatsagewa, ranar da sama ke bindiga. Wa yawma tashaqqaqu as-sama'u bil ghamami wa nuzzila al mala'ikatu tanzila. Al-mulku yawma idhin al-haqqu lir-rahman wa kana yawman 'ala al-kafirin 'asira. Wanda sama ke cewa. Daga cikin sunanta akwai ranar yekuwa. Akwai mai inni akhafu alaikum yawmat tanadi, ranar at-tanadi. Wannan rana wajibi ne a yi mata tattali da sauran sunayen da ba za su lasaftu ba. Al-istidad li yawmil mi'ad. Ina ba da shawara da nasiha ga 'yan uwana ɗaliban ilimi su samu wannan littafi na al-Imam Ibn Hajar mai wannan suna, al-istidad li yawmil mi'ad, tattali domin ranar komawa. Musamman ma littafin da malamai suka yi ta haƙiƙin hadisan da ke ciki.
Allah cikin ikonsa da yardarsa da baiwarsa da iyawarsa ya ƙaddara mana mutuwa. A matsayin aba mai wa'azi, amma ita shuru take yi, ba ta magana, sai dai aiki. Ana kiran mutuwa alwa'izu samit, alwa'izu as-samit, the silent preacher, mai wa'azin da ya zugum yana kallon ka. Inda za a baka shekara 1000, to kamar tinkiya ne ko jaki da ka samu a ƙatoton fili, fanfalakin fili, ka ɗaure majakar ƙafa sai ka sake ta, haka za ta dinga yawo tana jin cewa ai sake take. Amma duk lokacin da ka ga dama ka janyo abin kafa. Shine can mawaƙi ke cewa lakattiwalil murkha wa finyahu fil yadi. Na rantse da Allah, mutuwa bata taɓa kuskure wani mutum ba. Lakattiwalil murkha, ai kamar igiya ce almurkha wacce aka sake ta, aka saka wa dabba igiya, amma wasin yaho, gefen igiyar, bilyadi, na hannunka, lokacin da ka ga dama sai ka janyo abinka. Allahu akbar. Al-maut. Allah ya ce nahnu qaddarna bainakumul maut wa ma nahnu bimasbuqin. Nahnu mu ne, salo na isa da gadara da ji da kai, dan ba wanda ya dace sai shi, domin shi ne aljabbarul mutakabbirul qahirul aziz. Duk wani wanda ke da'awar ƙaharanci ba gaskiya ba ne. Duk wanda ke jin ya isa ba gaskiya ba ne. Duk wanda ke jin cewa mabuwayi ne ba gaskiya ba ne. Allah shi ne mabuwayi na hakika. Allah shi ne alƙaharu, ƙaharanci na hakika. Allah shi ne alghaniyu, wadata ta hakika. Kullu shay'in halikun illa wajha. Komai zai kare sai shi. Kullu man alaiha fan wa yabqa wajhu rabbika dhul jalali wal ikram. Kowa zai tafi. Kullu nafsin dha'iqatul mauti wa innama tuwaffawna ujurakum yawmal qiyamah. Faman zuhziha 'anil nar wa udkhila al-jannah faqad faz wa mal hayatud dunya illa mata'ul ghurur. Kowace rai sai ce, bai ce kullu nafsin satazuqul maut ba, a'a, domin da ya ce satazuqu da ya fa'idantar da aiki kenan, amma sai ya cire al'amarin gaba ɗaya mai da shi suna, ya ce kullu nafsin za'iqa, ai ɗanɗanon mutuwan ya zama tilas har ma ya zama sunan rai ɗin ma za'iqa. Ko ba ku fahimta ba ne? Domin suna ya fi fi'ili nanewa ga jikin mutum. In ka ce wani kar ka yi shashanci, da sauƙi da ka ce da shi kar ka zama shashasha, da bambanci. Karka yi shashanci wato aiki ne kar ka yi, amma kar ka zama shashasha wato har ma ka zama shashancin ma dan ma har ma sunan kawa shashasha shi mai ruwa uku, to kaga da bambanci. To sai Allah ta'ala ya ce me? Kullu nafsin za'iqatul maut. Bai ce ba kullu nafsin satadhuqul maut. Me ke faruwa ne? Kullu nafsin satadhuqul maut wa innama qala kullu nafsin za'iqatul maut لأن التحقق أكثر ظهورا في الاسم من الفعل، فقال كل نفس ذائقة، قوة رمي ɗanɗanar mutuwa ce. To na shigo da maganar mutuwa ne saboda ita ce abin da za ta zo baghtatan, baka shirya ba, baka yi aune ba, baka da tattali, baka da kintsi, babu shiri, sai ta zo. Kamar yadda ta sauko akan wannan ɗan uwa Da yanzu kuka ji labarin wafatinsa, inna lillah wa inna ilaihi raji'un. Shi yasa malam ke cewa ya man bidunyahu ishtaghal wa gharrahu tulul amal الموت يأتي بغتة والقبر صندوق الأمل. يا من بدنياه اشتغل, يا wanda ya shagala da duniyarsa, wa gharrahu tulul amal, dogon buri ya ruɗe shi. Al-maut ya'ti baghtatan, mutuwa tana zuwa katsahan, wal qabru, kabari, sunduqul amal, shine akwatin aiki. La ilaha illallah. Ya kai dan uwa mai girma, ya ke yar uwa mai girma, la'alla wannan jawabi ta hanyar kasaye ya je ga kunninki. Ko kun taɓa samun lokaci ku ziyarci mutumin da ke cikin halin sharafa, halin fitar rai, lokacin da ɗan adam baƙin ciki sama da ƙasa kan haɗu gare shi, illa man rahima rabbuk, sai wanda Allah ya rahamshe shi. Duniya ga ta nan baka ta juya masa baya ta tafi, duk igiyar soyayya kuma ta katse a lokacin. Amma igiyar adawa ce da gaba, ita ma sai ai haƙuri ta katse. Ga matarsa a kwance, ina ba tunanin kusantar ta kuma baiki a lokacin. ‘Ya'ya masu kuka na yi, baba za ka ba mu ka tafi kenan mu zama marayu, mai kawo mana abinciwa kuma ya rage. A ɗauki bawa a wanke shi, a ɗauke shi a kafaɗun mutane a cikin anna'ashi, iyalansa su zo su ga gawar fita ta ƙarshe. Wataƙilta cewa zakar rajulun ladhi ishtu ma'ahu qabla 30 sana, ha huwa za yadhhabu dhihaban niha'iyya. Ga mutumin da na rayu da shi shekaru 30 curro cikin arziki da nasiha da jin ƙai da tausayi da tausayawa da rahamtawa da insaniya, yau mutuwa ta shiga tsakaninmu, ya tafi kenan babu sauran gani. Wani tattali kai, wani tattali na yi? Na fi ni a iya sani na fi kowa tausayin kaina da kaina. Na fi tausaya ma kaina da kaina, in kuka ne in yi ma kaina da kaina kuka. To da na fi ka sanin wane ne ni, ni na fi ka sanin cewa ƙasa nake da ɗai da haƙoƙin mahaliccina. Kenan kafin ka yi ma wani mai saɓo kuka, ibki ala nafsik. Eh wallah, ka fara yi wa kanka kuka. Almautu ya'ti baghtatan wal qabru sunduqul amal. To amma ka ce da mu al-isti'dad li yawm al-mi'ad, tattali saboda ranar ƙarshe. To da ya za mu tattali? Allah ta'ala sai ce ya ayyuhal ladina amanu taqullah wal ma qaddamat lighad wattaqullah inna Allaha khabirun bima ta'malun. ولا تكونوا كالذين نسوا الله فأنساهم أنفسهم أولئك هم الفاسقون. لا يستوي أصحاب النار وأصحاب الجنة، أصحاب الجنة هم الفائزون. لو أنزلنا هذا القرآن على جبل لرأيته خاشعا متصدعا من خشية الله وتلك الأمثال نضربها للناس لعلهم يتفكرون. لا إله إلا الله. Ya ku waɗanda suka yi imani, ku tsoraci Allah. Wal tanzur nafsun ma qaddamat lighad, kowace rai Ta tsaya ta yi tsayi, ta binciki mai ta gabatar, mai ta tattala, mai ta tanada, mai ta kintsa lighad, saboda gobe. Ba gobe Talata ba, eh wallah, goben gobe, goben da Allah ke cewa yawma yafirru al-mar'u min akhi wa ummihi wa abihi wa sahibatihi wa banihi likulli imri'in minhum yawma idhin sha'anun yughni. Wane mutum, ranar da mutum zai gudu fintin kau, gudun fanfalaki daga ‘yan uwansa, da uwarsa, da babansa, da matarsa ta aure, da ‘ya'yansa. Kalli hikimar Ƙur'ani, waɗannan su ne mafiya kusancin mutane zuwa gare ka. Duk tsananin zafi ba ka iya jifa da ɗanka ka gudu, yana da wahalar gaske. Matarka ita ce alsaqun nasi bik, mafi nanuwar mutane da kai, tunda har Allah ya kira matayenmu da cewa tufafi ne gare mu. Hunna libasun lakum wa antum libasun lahun. To ai kaga babu abin da yafi nane maka jiki irin tufafi ko? To haka Allah ya kira matayenmu. Amma in kiyama ta tsaya sai mutum ya gudu ya bar su. Wace rana ce wannan?
Barka.
Kuma tarawunaha tazhalu amma arda'at wa tada'u kullu dhati hamlin hamlaha wa tara an-nasa sukara wa ma hum bisukara walakin azab Allah shadid. Ranar da za ku ganta, tazhalu kullu murdi'atin amma arda'at, duk wata mai shayar da nono in ma tana da jaririn to haka za ta yi jifa da shi. Wa tada'u kullu zati hamlin hamlaha, duk mai ciki in ma za a samu mai ciki a wannan lokaci za ta haihu, yarhamukumullah, za ta haihu saboda tsoro da firgici. Sai malamai suka ce ɗan in aka haife shi kafin ya faɗo zai furfura. Mai dalilin ku? Suka ce ai Allah ta'ala ce fa kaifa tattaquna in kafartum yawman yaj'alul wildanu shiba as-sama'u munfatirun bih kana wa'duhu maf'ula. Da kaka za ku tsoraci Allah idan kuka kafirce ma ranar da ke sanya alwildan jarirai shiba, masu furfura. Furfura. La ilaha illallah. An ruwaito mana cikin tarihi Annabi Isa ɗan Maryam alaihi salatu wassalam, da yake Allah ya masa baiwa yana raya matattu ko? Amma da izinin wa? Allah. Wa uhil mauta bi iznillah. Allah ya masa wannan baiwar. Wa rasulan ila bani Isra'ila anni qad ji'tukum bi ayatin min rabbikum anni akhluqu lakum min at-tin ka hay'ati at-tayr فأنفخ فيه فيكون طيرا بإذن الله وأبرئ الأكمه والأبرص وأحيي الموتى بإذن الله وأنبئكم بما تأكلون وما تدخرون في بيوتكم إن في ذلك لآية لكم إن كنتم مؤمنين. Ne a shahid daga ayar yana raya matattu. An ruwaito mutanensa sun taɓa cewa da shi in kunta nabiyallahi haqqan fa ahyi lana min al-amwat al-qudama, karayar mana daga cikin matattun da suka daɗe da mutuwa. Aka ce sai je daidai kabarin Sam ɗan Annabi Nuh. Wane mutum? Sam ibn Nuh ya roki Allah, ya Sam ibn Nuh qum bi idnillah. Malam sai ga ƙasa na ketowa, sai ga Sam ɗan Nuh kansa duk furfura inda ka san kankara, ya mutu yana saurayi. Ma hadha ya Sam? Sai ce ya annabin Allah, na ɗauka kiyama ce, tsoronta da razaninta ne wannan furfura. Me ka tattala ya Muhammad ibn Usman, ya ayyuhal miskin al-faqir, me ka tattala?
Ga kwanaki na tafiya, ga kwanaki na son cewa, wa ayyamul hayati ila insilahi ya man bidunyahu ishtaghal wa gharrahu tulul amal الموت يأتي بغتة والقبر صندوق الأمل. To wannan rana babu wani annabi, babu wani manzo, babu wani mala'iki, babu wani salihi face yana jin tsoron haɗuwa da wannan ranar. Yana cewa amma wallahi law alimal anamu lima khuliqu lama haja'u wa namu. Wallahi da mutane sun san dan me aka halicce su, da wata ba su saki jiki ma sun yi bacci suna ninshari ba. An halicce su ne saboda al'amura masu ban tsoro. Ga mutuwa, ga wanka, ga lilkafani, ga anna'ashi, ga shiga ɗakin turbaya, ga baƙunta, ga tsutsa, ga ruɓewar jiki. Ga shi nan an zauna a duniya ma sha Allahu ba mai magana aure. Wannan kuma ga fitowa. Fariqun fil janna wa fariqun fis sa'ir. Wata jama'a na cikin aljanna, Allah ka samu dace, wata kuma na cikin wuta. Annan ga takarda, ga korawa daga taron mahshar, ga karɓan takarda, ga ƙetare sirati. Allahu akbar. Babu annabi daɗa ko manzo face kowa na jin tsoron haɗuwa da wannan rana. Yawmal qiyamati law alimta bi sharrihi la fararta min waladin wa min awtani. Da ka san sharrin wannan rana, da ka gudu fintinkau, gudun fanfalaki daga ‘ya'ya kuma daga ƙasashe. Amma ina bawa za shi? Ya ƙulu al'insanu yau ma'izin aina al-mafar, ina gun gudu? Kalla la wazar. Babu birni da zai je kare kansa. Ila rabbika yawma idhinil mustaqar. To ya za a yi mai tattali saboda zuwan wannan lokaci? Za mu yi tattali ne wajen sifatuwa da sifofi nagari. Ku zan mu ɗan zaga ƙur'ani kaɗan mu zaƙulo wasu daga cikin sifofin. Allah ya ce qad aflaha almu'minun. Dan Allah ku yi lissafin sifofi nawa Allah ya faɗa na mu'mini. Sifofi nawa? Qad aflaha almu'minun alladhina hum fi salatihim khashi'un. Sifa ta nawa? Wallazina hum 'anil laghwi mu'ridun. Haka aya take ko? Wallazina hum lizzakati fa'ilun. Wallazina hum li furujihim hafizun. Sifa nawa? Sai sharhi. Illa ala azwajihim aw ma malakat aymanuhum fa innahum ghayru malumin. Faman ibtagha wara'a dhalika fa ulaika humul adun. Sai wata sifar kuma. Wallazina hum li'amanatihim wa ahdihim ra'un. Sifa nawa? Sifa nawa? Sifa nawa? Sifa nawa? Biyar, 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 biyar. Ko lissafin ya karye ne? Wallazina hum ala salawatihim yuhafizun. Sifofi nawa? Sai Allah ya sharhi ce ula'ika humul warithun. Me za su gada? Allazina yarithuna al-firdausa hum fiha khalidun. La ilaha illallah. Ja'alani Allah wa iyyakum minhum. اللهم اجعلنا من الذين يرثون الفردوس الأعلى يا الله. بعدين aikin mu ba. Kaga wannan sifofi ne guda shida wanda su za mu iya tattali saboda wancan ranar.
Saboda ni na duba da kyau na ga idan mutum zai yi aure ana saura wata, za ka ga baya tsaye baya kwanci. Me yake? Yana istidad liyomin zifaf, don ranar rufi. Za shi aikin haji, na ga yakan je can ya je ya ɗau passport, wane ne kuɗin ajiya. Al-istidad liyomin hajji al-akbar. Da zaran sararin samaniya ta zubar da hawaye, kun fahimci me nake nufi? Kakan ga dukkanin manomi ya fara al-istidad liyawmin zira'a, dan shuka. Da zaran an ce sallah karama ta karato daɗa ko babba, za ga dukkanin musulmi kowannen mu gwargwadon abin da Allah ya hore mai yana tattali na ɗinka ma 'ya'yansa da matansa kaya. Idan mai ƙaramin ƙarfi ne, wani tun Ramadan ma yake kalatowa ya sai yadi, saboda an ce mai kwarmin ido da wuri yake kuka don hawaye ya taru da wuri. Duba, duk kana istidad a rayuwar duniya, amma ka mance babban istidad saboda wata tafiya da in an tafi ba a dawowa. Kowannen mu nan da zaran mun rasa shi, sai dai mu kuma ba zuciya fa haƙuri. Eh wallah, ya tafi kenan, mun rasa shi har abada. Sai dai mun ce Allahu akbar, kaga ɗansa ce wannan, ɗansa ne wancan, matarsa ce da ya saki ko kuma da ta yi ta kaba, muryarsa ce a kasa da wannan. Allahu akbar. Eh, wannan ai rubutunsa ne, shi ke nan, sai dai wannan kame kame. Amma shi dai to kuma sai idan Allah ya rubuta muku haɗuwa cikin gidan rahama. Amma huwa faqad zahaba wa walla wa adbar. Tun da kaga manya sun tafi sai labarinsu ake, to ai sai ka sha makanka ruwa ai. Annabi Muhammad dan Abdullah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yana cewa falau kanat ad-dunya tadumu liwahidin lakana rasulullahi fiha mukhallada. Da mutuwa tana dawama ga wani saboda matsayinsa da gata, to da manzon Allah bai bar duniyar nan ba. Aina rasulullah, aina Abu Bakr, aina Umar, aina Uthman, aina al-anbiya, aina al-mursalun, aina al-mukhlisun? Ballantana ga mu fararen hula. Sai mai zuhudi ya ce ka allam yukhlaqu aw lam yakunu, kai ka ce da duk ba taɓa yin su ba. Sai wata tambaya, academic question, yake cewa wa hal shay'un yasunu min al-bawari? Shin akwai abin da ke kare mutuwa ne? To mu koma kan sifofinmu, za mu yi tattali da kaɗan daga cikin waɗannan abubuwa. Kad aflaha almu'minun, hakika mu'mine sun ci riba. In kuwa Allah ya ce ka ci riba, to da yardan Allah baka da tsoro, tattalinka yayi kyau. To sun ai akwai bayin da Allah ke cewa la khawfun alaihim wala hum yahzanun. Wurare da dama ai babu tsoro gare su kan abin da za su je su tarar ran tashin kiyama. Ba za su yi bakin ciki ba kan abin da suka bari na mata da 'ya'ya da dukiya da menene da sauransu. Qad aflaha almu'minun, lallai mu'mini sun ci riba. Sai da fa Allah ya ƙarfafa ya ce qad. To amma kar ka ɗauka aisuwa ne Allah ke nufi da a'a, Allah da ya ce sun ci riba shine kuma ya faɗi qualities ɗin su. Sai ka tsaya ka ji. Allah ya sa kana ciki ya kai ɗan uwa, Allah ya sa kuna ciki, Allah ya sa muna ciki, Allah ya sa kowa na ciki. Ga su sifa ta farko, allazina hum fi salatihim khashi'un. In kana son kai tattali saboda wancan rana, to ga mahalicci ranar abin da ya ce, waɗanda a cikin sallah suna tabbatar da ƙasƙantar da kai. Wane mutum? Da zaran ka ce Allahu akbar, kalli fa abin da kake faɗi. Akbar fa kace. Akbar kuma wannan ana kiransa af'alu tafdil, wato mafi girman fi'ili kenan, mafi nannaguwa, mafi girmaman suna.
Domin kana iya cewa kabir kabir sai ka ce mai akbar, saghir saghir ka ce mai asghar, hasanun hasanun, na'am, ahsan, jamil jamil, ajmal. Wato ajmal shine kamar abin da suke kira a nahawun turanci mai superlative. Kana da positive, kana da comparative, kana da superlative. Aka ce tall, taller, tallest, black, blacker, blackest, short, shorter, shortest, big, bigger, biggest. Wanda ke ɗaukan biggest, tallest shine af'alu tafdil, mafi girma. To nan ka ce Allahu akbar, Allah shine greatest, mafi mai girma. Kenan duk wani abu da ke da girma ka faɗa ka ce ƙarya ne, bai kai Allah ba. To fa sai ka fassara wannan kalmar a sallarka ta yanda tuwon gidanka ba zai ringa yawo har ya janye zuciyarka gabarin sallah ba. Kenan tuwonka akbar kenan, gashi kuma ka ce Allahu akbar. Muna fahimta? Ba zai yi ka ce Allahu akbar amma tunanin wabil, tunanin kayanka na kasuwanci da zai zo daga Rotterdam, daga Amsterdam, daga wacece a Tin Can Island, hankalinka ya koma ana Allahu akbar, wani abu hankalinka na warko. La ilaha illallah, hasbunallahu wa ni'mal wakil, hasbunallahu wa ni'mal wakil. Ballantana a ce wani abu ne mara amfani na sabon Allah shi ya shagaltar da kai, kana sallah Allah Allah kake ka sallah ne ka koma kan abu. Ya rabbal alamin. Gashi kuma ka ce Allahu akbar, gashi kuma dogon tafiya ce a gabanmu. Al-isti'dad li yawmin mi'ad, unwanin muhadarar mu kenan. Ka ganin zai sa ka yi mamakin wasu daga cikin 'yan kasuwanmu. Allah shiryar da mu da su gaba ɗaya. Ya faji an kiran sallah, maimakon ya haƙurtar da zuciyarsa ya rufe kayan cinikin, a'a, ƙwalama da zari duk sai su hana shi, sai baje kayan ya raba hankalinsa biyu, divided loyalty, ya raba hankali biyu. Yana Allahu akbar, hankalinsa na kan kayan shi. Allahu akbar. Inda zaka ce da shi zaka so ɗanka ka kira shi kana son ka aike shi, kana cewa da shi to zan aike ka kasuwar misali Bama ko kasuwar Baga ko kasuwar ka je ka so min tattasai a Damasak, tattasai ɗan Damaso da suke faɗa a ƙafar Hausa. Kana gaya mai yana to baba ina ji, yaya wani ina zuwa, baba ina ji, yaya ka jira ne, baba mai kace, da Allah ka jira ne. Uban zai so? Kamar ta bashi? Kamar ta bashi? Ka kimanta shi? Ka taro hankalin kauri ɗaya? Wallahi baka taro hankalin kauri ɗaya ba. Amma kuma da kai da mahaifinka dukkaninku abokanan tarayya ne wajen halitta. Ko mahaifinka ba shine akbar ba. Allahu akbar min abika. Alaysa kadhalik? Allahu akbar min ummik. Allahu akbar min sayyaratik. Allahumma akbar min ibnik. Allahumma akbar min baitik. Allahumma akbar min دكانك التجاري. اللهم أكبر من Monday Market. Alaysa kadhalik? To ya kai wannan magana ka furta amma kuma ka zo ka kawar da hankalin shi. Kuma Allah na cewa qad aflaha almu'minun alladhina hum fi salatihim khashi'un. To fa wannan ita ce sifa ta farko da sai mun tabbatar da ita saboda samun wancan riba na al-istidad li yawm al-mi'ad. Kenan wanda yazo yana sallah yana kallace kallacen silin, yana sallah hamma, sallah soshe soshe, sallah wasa da ainihin handkerchief, sallah wasa da goro aljunsa, sallah a ainihin khushu. Wannan ya cika wannan sharadi na farko?
Alladhina hum fi salatihim khashi'un. Kalla wa alfu kalla. Qad aflaha almu'minuna alladhina hum fi salatihim khashi'un. Sifa ta biyu, walladhina hum 'anil laghwi mu'ridun. Sifar mu'mine masu yin tattali saboda wancan rana su ne waɗanda dangane da laghaw, laghaw duk abu mummuna na magana ko na aiki ana kiransa laghaw. Kenan ƙarya laghaw ce, batsa laghaw ce, zancen da ba zai amfane ka ba laghaw ne. Hatta zaurance da za ka zo ka yi don ka nuna gwalangwaso a magana kusan laghaw ne wani lokaci. To haka kuma aiki mara amfani, karta, ludo, a kallon fina-finai marasa amfani, ɓata lokaci karanta mujallu da ba su da kyau, zama ana hira da kai, hira da ba ta da amfani, kai awa 3 cur in ban da hirar duniya ba abin da ka sa gaba, kuma kai ba don duniya aka yi ka ba, doguwar tafiya ce a gabanka, doguwar tafiya ce a gabanka. Haka lagau sai dai yana da giredi giredi, hawa hawa. Akwai lagawun da ya fi muni wanda ya iya kaiwa matsayin haram, wanda sai dai ka bar shi a aji na makaruhi. To har kullum kar mu raina laifi. An ce la tanzuru ila sighari dhunubi wanzuru ila 'izami man asaitum. Ku daina kallon ƙarancin zunubi, kuke kallon girman wanda aka saba mai. Wallazina hum anil lagwi mu'ridun. Mutumin da ke yawo da kati na rifle na caca, wannan yana tattali kuwa na zuwa? Mutumin da yake bin unguwa-unguwa ina ake kuskus na yi da mutane, ya je ya ba da gudunmuwarsa mara kyau, yana tattali? Ya san da wannan tafiya? Mutumin da baya jin daɗin komai idan ba ya ji an yi batsa ba ko an yi ashir ko an yi gulma ba, anya yana tattali kuwa? Qad aflaha almu'minun alladhina hum fi salatihim khashi'un والذين هم عن اللغو معرضون. صفة بيو والذين هم للزكاة فاعلون. صفة نوع waɗanda suke ba da zakka. Nan sai Allah ta'ala ce wallazina hum lizakati, bai ce yu'tuna ba, fa'ilun. Sai wasu daga cikin malamai suka faɗaɗa fassarar cewa zakka a nan na nufin tsarkaka, tsarkaka ta zuci, tsarkaka a jika, tsarkaka a tufafi, da kuma tsarkaka ta dukiya. To kar ka ɗauka abin ya taƙaita akan zakkar da zaka bayar a dukiyarka da amfanin gona ne. Eh, tsarkaka ce, amma ka faɗaɗa ma'anar ta shafi hatta tsarkaka ga barin shirka da munafinci da sauransu da hasada. Za ce wallazina hum lizakati fa, waɗanda harkar tsarkaka suna yi. Ka tsarkake baki ga barin ƙarya, tsarkake baki ga barin shan haram, tsarkake ido ga barin kallon haram, tsarkake hanci ga barin shaƙar haram, tsarkake kunne ga barin ainihin jin haram. Wallazina hum lizzakati fa'ilun. Tsarkake dukiya daga dukiya ta haram, daga interest na banki da mutane ke karɓa su ci. Ya wallah, da suke gani kamar Allah ne ya halatta musu. Allah na cewa yamhaqullahu riba wa yurbi sadaqat wallahu la yuhibbu kulla kaffarin athim. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وذروا ما بقي من الربا إن كنتم مؤمنين فإن لم تفعلوا فأذنوا بحرب من الله ورسوله فإن تبتم فلكم رؤوس أموالكم لا تظلمون ولا تظلمون. Baka Allah ce ba? To wannan kenan. Sifa ta gaba sai ce me? Wallazina hum li furujihim hafizun.
Muminan da ke tattali saboda wancan rana, to farjojinsu suna tsarewa har abadan. Mumini baya zina abadan. Al-mu'minu la walan yazniya, لأن الزنا بهيمية، زنا لا مسؤولية، زنا شيطانية إبليسية جهنمية، فسق. ولا تقربوا الزنا إنه كان فاحشة وساء سبيلا. To shi sa hanyar da ma za ta kai mutum ga fadawa yakan nisanta. Ba za ka iske mumini da mace ya riƙe ta hanya suna tafiya ba, ba za ka gan shi suna zance da ita ba. To me haɗa kifi da kaska? Ba za ka gan shi ya zo ya kafa mata ido kihu a titi suna tafiya ba. Me zafi? Ba shi da lokacin da zai ɗau alƙalami ya dinga rubuta wasiƙu na shirme. Ba shi da lokacin da zai dinga karanta abin da bai dace ba. Wallazina hum li furujihim hafizun. Sai Allah ya ce illa ala azwajihim. In kaga sun sifa ta gaba, sai Allah ta'ala ya ce wallazina hum li amanatihim wa ahdihim ra'un. Sifofin masu al-istidad li yawmil mi'ad, waɗanda amanoninsu da alƙawuran da suka yi suna cikawa. Amana ta dukiya, amana ta magana, amana ta kaddara, amana ta mutum. Wani da Allah magana kaza zan gaya maka amana, bana son kowa ya ji. To ba za ka zama mumini na gari ba in ka kasa riƙe amana. In ka san baka da ƙarfin riƙewa, to ce ne gaskiya kar ka gaya min, ko kuma in ka gaya min ban maka alƙawari zan riƙe ba. In ya so kuma ka tabbata mara ƙarfin imanin da za ka iya kare amana kuma kenan. Of course, sai dai idan magana ta zaluntar wani ce, ta ha'inci, a haɗa baki a cuci wani, to nan kai tsaye wajibi ne ka nuna masa to ai wannan bai dace ma ka gaya min ka ce na riƙe ta ba. Kun gane? Amma wani dan Allah ina son in sami ploti a unguwa kaza, ana shirin za a bani, dan Allah kar ka gaya ma kowa, saboda akwai yiwuwar wani wanda ya fi ni ƙarfi in ya ji ya je ya kama kafa da babban bango inda bani da shi in yi hasara. Kaga wannan amana ce, wajibi ne karke. Wani za mu ke zuwa Kano muna sayan kaya, muna zuwa da kayan kasuwar Monday Market a nan Maiduguri, amma amana duk lokacin da muka je masu kaya sun zo kar ka yi ciniki face ina wurin ko da sani na, sai ka je to na yarda. Kaga amana ce ko? Sai ka zara jiki da ka je kaga kaya za a samu riba ruwa ruwa, sai ka sa amanan ka dake a kafa, ka ce ba komai, na rana ɗaya ne, ai Allah mai gafara ne. Baka sifatu ba da sifar da ake buƙata. Matarka ka aure ta, ai amana ce, ka halatta ta da kalmar Ubangiji, ta koma ta tsuguna kai take zura ma ido. Allahu akbar. Duk amincewarta da amanarta ta ɗauka ta miƙa maka. In ta ɗauro ma baƙuwa ce kwata-kwata, ba ma 'yar Najeriya ba ce, saboda kai take zaune a Maiduguri, ba uwa gare ta, ba uba, ba dangi, ba kowa, kai take kallo ta samu farin ciki, ta samu natsuwa. Katanga ce tsakaninka ga wuta, taskira ce asirin mai ɗaki. Amma sai ka shigo gida fuskar ka amurtuke, ba rahama, ba tausayi, ba magana mai kyau. Rayuwa tana cikin kunci saboda cin amanarka. Babu zama ka gaya mata magana mai daɗi, wadda mace ‘yar murmushi ce, mace ‘yar yanga ce, mace ‘yar a janyo ta jika ne a riƙe ta. Awa man yunashsha'u fil hilya wa huwa fil khisam ghairu mubin. Haka Allah ya sifata mace, yo wadda aka halicce ta cikin kyalkyalkyalkyal da kayan ado, wadda in ta tashi magana ma ba ta da fasaha. Me Allah ya ce game da ma maganar bashi? Ya ce wastashhidu shahidain min rijalikum fa in lam yakuna rajulaini, sai ya ce me? Fa rajulan Farajulun wa imra'atan mimman tardawna min ash-shuhada an tadilla ihdahuma fatudhakkira ihdahuma al-ukhra. Ba haka Allah ce ba? Idan babu shaidu mazaje, to ku samu namiji ɗaya da mata biyu. Sai ce me? An tadilla ihdahuma fatudhakkira ihdahuma al-ukhra. Saboda ɗayar akwai yiwuwar, akwai wata kilanci, akwai possibility na tamanta, sai ɗayan ta tana mata saboda rauninta. To wannan mai rauni tana zaman ka, tana mutunta ka, ta kare kanta saboda kai, ta ci ado saboda kai. Da ka zo sai ka dizga ta, ka miskilantar da ita, ba magana mai daɗi, sai ta koma ta ji kamar an caka mata ainihin ƙaho a zuciyarta. Allahu akbar. Ina jin magana ke ta da magana. Wataƙila na taɓa gaya muku labarin wani mutum ko? Kamar yadda Sheikh Hassan Ayyub yake cewa wani mutum na da aure, amma saboda miskilanci matar ba magana mai daɗi da ke shiga tsakaninsu. Ita kuma Allah ya dasa mata son sa a zuciyarta. Ka san so na mace in yi so, ka san kamar cuta ne? Ha? Ba ma ita mace ba mai rauni. Kai kanka ka ga wata mace da kake so ka aura mai addini, sannan a ce ba za baka ba, sai ka ji kamar za ka haukace. Ana samu. Yana bacci sai ka je yana sambato, yana Allahu akbar, Aisha, ashe ba zan same ki da aure ba? Saboda wato wata ajiya ce Allah ta'ala yi a cikin zuciya. Wa min ayatihi an khalaqa lakum min anfusikum azwajan litaskunu ilaiha wa ja'ala bainakum mawadda. Tare da mawadda a cikin gida ake samu, amma yana iya ɗaukan mataki. To abin da nake cewa, wannan mijin sai zamanto matar tasa ba shi ba magana mai daɗi, kullum magana baka da cutarwa, ya ke ‘ya'yan talaka. A taƙaice sai ta kamu da ciwo matar, kamar da Sheikh Hassan Ayyub ke cewa ta kamu da rashin lafiya, aka rasa kanta. An yi magunguna, an yi, an yi, an ɗauka cutar ƙwaƙwalwa ce, neurology, aka samu neurologist waɗanda suke da ainihin gwanintar binciken abin da ke dagula ma ƙwaƙwalwa lissafi, aka kasa gane mai dalili. To likitan wani gwani ne, sai kira mijin ya ce, matarka duk binciken da na yi ban ga wata cuta da ke damunsa ba, don Allah ina so in tambaye ka, kana ɗan keɓewa da ita, ka jawo ta jiga, ka rungume ta, ka sumbace ta, ka yi mata magana mai daɗi, misali ya fulawar raina, ya zuman rai, ya kaza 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 da sauransu. Laifi ne saboda Allah? Wato amma sai ka ga mazaje wai miji ya zo gida ya wani duke, ya haɗa hadarin gabas da yamma. Shi mijin sai ya ce, a yaya ma zan je in mata magana, ina namiji kamata. Sai ce to kaga irin ta ko? Sai ce to kaga inda ka zalunce ta kenan, zalamta ha wallah, ka ci amana, ba ta da kowa ba sai kai, tana gida ta kame kanta, farin cikin ta kai ne, amma ga abin da kake mata. Sai ce in dai kana son rayuwarta ta ɗaure, saboda na fahimci tunda dai son naka ya shiga zuciyarta, ba ta kuma da ikon ta cizge ta huta, ai jifa da ƙwallon mangwaro a huta da ƙuda. To ina baka shawara ka je ka same ta ka gaya mata dan Allah magana mai taushi, ka ji irin martanin da za ta yi maka. Sai ce likita haka za a yi? Ce haka za a yi. To bai saba ba, sai ya duba nan ko akwai masu kallon shi. Da ya tabbatar ba kowa, ya ce a ba kowa ai, je ka ga tana a ɗaki kwance, rai kwakwai mutu kwakwai, je ka. Ya je malam ya sauke rawanin tsiyar, sai da ya tsaya tukun ya kalle ta yana wani shaƙin ƙanshi. Can sai ya sauke rawanin tsiya, sai ya rage tsayi, sai zauna kusa da ita, sai fara magana mai daɗi. Ya umma fulan, ya umma fulan, inni uhibbuki, uhibbuki hubban amiqa.
Ka zama mumini ƙarfi da yaji ko? Jin wannan magana da yayi, malam ya ce wallahi yanda ka san fulawa da take shirin mutuwa da aka bata ruwa, sai ta buɗe ido tana a anta sadiq, a anta sadiq, a anta gaskiya kake, wani kai ne har ka canza, ka san da ni yanzu. Sai hawaye, sai kuka. إنها مشكلة عظيمة كثير من الرجال يلعبون بها، والله سائلهم ذلك أمام الله. Allah kuma zai tambaye su. Na shigo da wannan ne nuna mana yana daga cikin wannan amana da Allah ya ce wallazina hum li amanatihim wa ahdihim ra'un, tsare amanar da Allah ya ba su. Kar ka ɗauka dan ka ba matarka ci da sha shikenan amana ta kare. La, tana buƙatar lokacinka, tana buƙatar murmushinka, tana buƙatar adanka, tana buƙatar kwallinka, tana buƙatar ƙanshinka. Kamar da Ibn Umar ke cewa innahunna yashtahina minna ma nashtahihi minhunna. Su ma suna sha'awa su gan mu fes fes, kwas kwas, tsaf tsaf, dimirmir, yanda mu ma muke so mu gansu. Ai ba zai yiwu a ce ka riƙe amana ba idan ya zamanto ba kasance haka ba kai ma. Labud wallazina hum li amanatihim wa ahdihim ra'un. Amana ce misali ka gamsar da ita wajen saduwar miji da mata, ajiya ce ta Ubangiji. Wannan mata kaga sai ta kawo ƙarar mijinta gun Sayyidina Umar, take cewa Allah ya ƙara masa yarda, ka san kunya irin ta mata, musamman mata na salaf. Mijinta mutum ne mai yawan ibada, mai yawan qiyamul layl, mai yawan azumin nafila. To sai take jin kunya ta bayyana abubuwan da ke damunta game da mijinta. So a waƙe ta kawo kukanta gun Sayyidina Umar. A waƙe tana cewa alha khalili an firashi masjidu. Kullu da magana. Alha khalili an firashi masjidu falailuhu naharuhu ma yarqudu ma fi amrin nisa'i Ahmadu. Zaba ki ta shiru. Kaga ba za ka gane wannan formula ba. Sai take cewa alha khalili an firashi masjidu, ya sarkin musulmi, masallaci ya shagaltar da mijina gabarin shimfiɗa. Me kuke fahimta? Masallaci ya ɗauki hankalin mai gidana gabarin shimfiɗa. Shimfiɗar tana nufin shimfiɗanta da ya kamata su kwanta tare. Abin nufi yana yawan ƙiyamun layl har baya samun lokacin biya mata buƙata. Ya mace ce ita ma ai, ko ku gane ba ne? Sai ta ce alha khalili an firashi masjidu falailuhu naharuhu ma yarqudu. Dare da rana baya rintsawa. Ka gani fa? Ka ganin yabo ne take, amma a lokaci guda kuma suka ne. Sai ta ce me? Ma fi amrin nisa'i Ahmadu. Ni dai kan dangane da sha'anin mata dai to bana yaban shi. To Sayyidina Umar bai gane bakin zaren ba, sai ce kai, amma kin yi sa'an miji. Haka yake ko? Amma kin yi sa'a, Allah ya saka mai da alkhairi. To saboda jin kunya sai ta tafi, ba ta samu abin da take buƙata ba. Washe gari sai ta sake dawowa, ta sake maimaita dai wannan kukan. Shi kuma ya sake cewa Allah ya saka mai da alkhairi. A karo na gaba sai Ali ibn Abi Talib radiyallahu anhu ce ya amir al-mu'minin, innaha tashku ilayka zawjaha. Ƙara ba take yi. Ce Allah ya ce wallahi ƙara take yi. Shi bai gane ba. Sai ce tunda dai ka fahimci ƙarar mijinta take, ai na ɗauka yabo take, ta ce kullun sallah cikin dare. Ce to ai ka lura ai cewa ta yi masallaci ya shagaltar da shi gabarin shimfiɗa. Kaga ya kamata a gane bakin zaren.
Ce to kai zaka yanke hukunci. Mijin ya zo, bawan Allah, me yasa kake haka? Shi ma ya faɗi nashi. Yace hazzarani an furshiha ma qad nazal. Wallahi abin da ya tsoratar da ni gabarin shimfiɗa, ayoyi da ke ɗauke da gargaɗi gabarin shiga jahannama, ayoyi da ke magana kan mutuwa. Ni kuma na kalli guzurina babu yawa. Zadi qalilun wa masafati tawila, alizadi abki am li tuli masafati. In ji wani malami, shi guzurina na zuwa lahira ba yawa, destination ɗina, tafiya ta mai nisa ce, saboda ƙarancin guzuri zan yi kuka ko saboda tsayin tafiyata? Ka gani fa, wannan ma'anar abin da ya faɗa kenan. To shine sai na lake cewa a'a, ai malam, amana ce babba a kanka. Lallai aƙalla so huɗu ko kuma so ɗaya bayan kwana 4 tana da haƙƙi a jikinka, amana ce na ka gamsar da buƙata wajen saduwa. Ka dubi addini bai bar mu cikin komai ba. Daga ina aka zaƙulo sau ɗaya bayan kwana 4 saduwar miji da matarsa? Suka ce domin Allah ta'ala ce fankihu ma taba lakum minan nisa'i masna, haka ne, wa thulatha wa ruba', fa in khiftum alla ta'dilu fawahidatan aw ma malakat aymanukum dhalika adna alla ta'ulu. Ku auri abin da ranku ya muku sukari, ku auri abin da ranku ya muku daɗi na mata bibbiyu, uku uku, ko mai hurhudu. Sai ce in kuna jin ba za ku iya adalci ba, to ku taƙaitu da ɗaya ko abin da hannunku na dama ya mallaka. To zaka daga nan ake cewa to kenan ashe in dai mata huɗu ne kenan kowace mace bayan kwana 4 za a dawo kanta. Ko bu gane ba? Daga nan suke wannan istinbati. Wallazina hum li amanatihim wa ahdihim ra'un. Na ga dacewar shigowa da wannan cin amanan da wasu maza kan yi da wasu matan ma kan yi ne, saboda ɓangare ne babba kiyaye amana a matsayin tattali saboda ranar ƙarshe. Jazakumullahu khair. To sai kuma Allah ta'ala ya ce wallazi, okay, dangane da amana ba wannan aya ce kadai ba, akwai ayoyi. A wani wuri Allah ya irin wannan magana a cikin suratul ma'arij, wallazina hum li amanatihim wa ahdihim ra'un. Kuna da mai mallaka. To zaka daga nan ake cewa to kenan ashe in dai mata huɗu ne kenan kowace mace bayan kwana 4 za a dawo kanta. Ko bu gane ba? Daga nan suke wannan istinbati. Wallazina hum li amanatihim wa ahdihim ra'un. Na ga dacewar shigowa da wannan cin amanan da wasu maza kan yi da wasu matan ma kan yi ne, saboda ɓangare ne babba kiyaye amana a matsayin tattali saboda ranar ƙarshe. Jazakumullahu khair. To sai kuma Allah ta'ala ya ce wallazi, okay, dangane da amana ba wannan aya ce kadai ba, akwai ayoyi. A wani wuri Allah ya irin wannan magana a cikin suratul ma'arij, wallazina hum li amanatihim wa ahdihim ra'un. Amanar 'ya'ya, amanar 'ya'ya na daga cikin manya-manyan amanoni. Ka ɗora ɗanka akan hanya ta gari, sallah in ya kai shekara 7. Duk asubahi in 'ya'yanka sun kai shekara 7, wallahi ba ka yi aiki ba in dai kai kaɗai kake zuwa sallah. Ba abin da ka yi sai ka tashe su zo masallaci. Ai tun daga nan ko baka samu hutu ba, dan Allah zai tambaye ka. Nawa ne suke damuwa da su tasa ƴaƴansu ɗan shekara 7 zuwa sallah da asubahi? Kai dai sai ka tashi ka ce to ku tashi na tafi masallaci. Uwar ma baka tsaya ka sa ido ba shin ta tashi ta yi sallah? Wallahi akwai wata matar aure da ta zo ta same ni a Kano, a gidana.
Take cewa, malam, na kawo kuka ne. ‘Ya'yana ina iya iyawa ta na ga cewa sun taso kan tsara sallah da dokokin addinin namu. Lakin na ban bakin ciki. Ubansu baya tashi ya yi sallar asubahi sai bayan ƙarfe 8 ko ƙarfe 9. Idan ranar ta ce da na matsa ma 'ya'yan su tashi su je su yi sallar jam'i cikin sallar asubahi, sai ɗayan sai ce, mama, ki ƙyale mutum da baba sai 8 yake yi, ki bari mu ringa irin na baba mana. Ka gani ko? Ka ga cin amana ko? Wallazina hum li amanatihim wa ahdihim ra'un. Al'ahd, alƙawarin tsare dokokin Ubangiji tsakaninka da Allah, tsakaninka da bayi, tsakaninka da environment ɗinka da kake raye. In ɗan kasuwa ne misali, kana sayar da turare, kar ka yi ɗoyi. In kana sayar da yadi ne, kar ka sayar da yadin da ka san bai kai gwargwadon kuɗin da aka baka ba. Wallazina hum li amanatihim wa ahdihim ra'un sifofi ne na gari da ya kamata mu mallake su insha Allah, saboda al-istidad li yawmil mi'ad, tattali saboda ranar komawa. Sai sifa ta gaba, wallazina hum ala salawatihim yuhafizun. Mu'mini na gari su ne waɗanda dangane da sallolinsu suna kiyayewa, su tsara sallah a ma'anarta, su tsare ta wajen neman ilimi domin yinta, su tsare ta wajen sauke haƙoƙinta, su zauna su jira ta a masallaci, su tsare sunnar Manzon Allah a cikin yinta, su tsare bid'o'i a cikin yinta. Wannan shine ma'anar wallazina hum ala salawatihim yuhafizun. Wannan ayar kawai na suna ɗauko daga cikin suratul Anbiya, suratul Al-Mu'minun, mai magana akan sifofin da ya kamata mu sifata da su a matsayin wa'azinmu na ban kwana, saboda yin tattali, saboda samun guzuri na komawa makoma ta asali. Dukkaninmu 'ya'yan ƙasa ne, dukkaninmu 'ya'yan turɓaya ne, kuma ciki za mu koma. Haka mahalicinmu ya ce, minha khalaqnakum wa fiha nu'idukum wa minha nukhrijukum taratan ukhra. Yana cewa khuliqtu min at-turab fasirtu shakhsan, ta'allamtu al-fasahata fi al-khitab wa 'udtu ila at-turab fasirtu fihi ka'anni ma khuliqtu min at-turab. Khuliqtu, halitto ne aka yi daga ƙasa, fasirtu shakhsan, har na zama mutum, ta'allamtu al-fasaha, na koyi fasaha cikin zance, wa udtu ila turabi, aka mai da ni cikin turbaya, fasirtu fihi, na koma cikin ta, ka'anni, kai ka ce ni da dai, ma khuliqtu min at-turabi, kamar ba taɓa yina ba. To ita ce ayar da nake buƙatar ɗaukowa. In ba haka ba, ƙarin bayani, je ka ƙarshen suratu Al-Furqan, zaka samu ire-iren waɗannan sifofin. Wa ibadur Rahman alladhina yamshuna 'ala al-ardi hauna, har zuwa ƙarshe. To kusan abu na kusa da ƙarshe dangane da al-istidad, dan ban yi ne tsawaitawa ko na san lokacin sallah riga ko madalla. Shine wajibi ne sai mun sake komawa mun ringa tunanin mutuwa, tilas ne, tilas. Wata rana zuwa da kowannen mu zai samu kansa lokacin da mala'ikar ɗaukar rai zai kawo mana ziyara. Duk duniya kuma in za ta haɗu bayan da aka iya. Tsananin soyayyar da za a nuna maka a lokacin shine a yi ma kalmar shahada, a yi maka talqini ko a dinga cewa la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Iya gatancin kenan. Magani ne sai dai idan lokacin bai ba. Inna at-tabiba lahu ilmun yadillu bihi in kana lil mar'i fil ayyami ta'khiru hatta idha ma intahat ayyamu rihlataha حار الطبيب وخانته الأقاقير. وإن الطبيب Lahu ilmun yadillu bihi, shi likita yana da ilimi da yake gane yanda yake ba da magani kuma a yi nasara. Amma in kana lil mar'i fil ayyami ta'khiru, in dai fa akwai jinkiri ga mara lafiya, hatta idza mantahat ayyamu rihlataha, har lokacin da duk kwanakin sun kare, to daga nan kuma harar tabibu, shi kansa likita sai rikice, wa khanatul aqaqiru, prescription da magani duk yayi ta bayarwa a sha ba magani, saboda lokaci ya riga yi. Wajibi ne mu ringa tuna wannan lokaci, wannan babban abu mai suna mutuwa. Mece ce mutuwa ne? Mutuwa katsewar dangantaka da ke tsakanin ruhi da gangar jiki. Ibn al-Qayyim alaihi rahmatullah ya ce bayan shiga kabari, bayan mutuwa, mutum kan gane cewa shi wani ne. Warai da gaske ya san shi wani ne, dan wani ne, dan gari kaza, kabila kaza. Duk abin da yake da tunaninsa na duniya zai bi shar kabarinsa. Ya san yana da 'ya'ya da mata da kaza da kaza da kaza. Sai dai kuma kash, wahila bainahum wa bain ma yashtahun, an shiga tsakaninsu da abin da suke so kuma. Amma dan sanin ko kai wai zaka sani, dan uwa ne kai da kakan halarci masallacin Juma'a na Domboro, zaka sani. Ai wallah. Da sai fatan mu kasance irin bawan Allah nan da ya mutu, wanda Allah ya ba mu labarin a cikin suratu Yasin. Bayan sun kashe shi mece? Qala ya laita qaumi ya'lamun bima ghafara li rabbi wa ja'alani min al-mukramin. Kai co, ina ma a ce mutane na ƴan uwana sun san halin da nake ciki na rahama da jin kai, inda Allah ya gafarta min ya ni'imta ni. Allah ka sa mu dace.
Amin.
Lallai ne inda za ka je ka ga wanda ransa ya zo fita, ka ga tsananin wahalan da yake ciki, da raɗaɗin fitar rai, da yanda yake mu'alaja, da yanda can kuma sai ga jikin ya saki, da yanda ƙwayar idanunsa fara ɗin nan kan buɗe far hakan nan idan ya kafe. Annabi ya ce idan rai ya fita, ido kuma kan bi shi, sallallahu alaihi wasallam. Ido kan birai, shikenan masoyi abokin zama ka tafi kenan yau. Shi kuma wannan sai ƙasa. To sai a yi maza a rufe idanun, ba kururuwa ba ihu, sai addu'ar da annabi ya karanta ma Abu Salama: Allahumma ighfir li Abi Salamata warfa' darajatahu fil mahdiyyin waghfir lana wa lahu ya rabbal alamin. Har zuwa ƙarshe abin da ya kamata ka faɗa kenan. Tunda kai wanda ya mutum ba Abu Salama bane, to sai ka ambaci sunan da ya dace: Allahumma ighfir li Dawud, Allahumma ighfir li Muhammad, Allahumma ighfir li wa hakaza. In mace ce, kai amfani da lamirin mace. Amma ko shakka babu, 'yan kwanaki ne kaɗan kawai da muke cikin wannan taron, zai warje, zai tafi, zai tafi. Wata ran wanda muke zaune cikin zumunta nan, za ka buɗe ido ka kalli ne a masallaci, wata ran maƙwautaka kuma sai cikin kabari insha Allah. Sai dai mai fata kuma Allah ya tara mu cikin gidan rahama. Ƴan uwa musulmi masu girma, wannan a taƙaice shine abin da nake da shi a matsayin wa'azinmu na ban kwana mai taken al-istidad li yawmil mi'at, tattali saboda ranar komawa. Ina roƙon addu'ar ku kan bukatuna duniya da lahira da kuma dukkanin ƴan uwa musulmi. Allah ya ƙara mana shiriya, ya taimake mu ayyukanmu ya zamanto dan shi muke yi, ya rufe asirin mu duniya da lahira, ya gafarta mana kurakuran mu na fili da ɓoye, na gangar da mantuwa, ya gafarta mana zunuban waɗanda suka gabata da waɗanda suka wanzu.
Amin.
Wa ma zalika ala Allah bi aziz. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullah al-aliy al-azim al-jalil li wa lakum ولسائر المسلمين والمسلمات من كل ذنب وخطيئة، فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك.
Muna ƙara addu'a ga ɗan uwa Ali Gargai da ya rasu, Allah ya ji kansa. Allah ya ramshe shi. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Allah ya sa mu azumi lami lafiya. Allah ya sanya mu cikin ‘yantattu gabarin wuta. Allah ka rubuta mu cikin waɗanda ka ‘yantar da su gabarin azabarka. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Ya tambayoyi da aka rubuto yawanci maimai ne, yawanci malam su sai dai ga guda ɗaya wanda ya alaka da wannan muhadarar da aka yi a yau. Dan uwa yana tambaya cewa shin akwai laifi ne mutum in yana sallah ya dinga tunanin mutuwa ko duk abin da ya shafi addinin musulunci?
La, duk abin da zai tada haƙarƙarin khushu'i, duk abin da zai haɓaka khushu' هذا أمر محمود وليس بمذموم. صفة تفرقو دي kamar da muka ji nazaratan alladhina hum fi salatihim khashi'un. Haka tunanin mutuwa da tunanin lahira da halarto da girman Allah ya abu ne mai kyau ai. Ina ana nufin tunanin da zai tafiyar da hankalinka ga barin tunanin lahira shine aibi, amma ba abin da zai kusatar da kai ga Allah kusa ba. Allah ya samu dace.